Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Shugaban ƙasan Benin a Niger, Niamey ta sha kwalliya. Anan sai mu yi maganan diplomasiya da canjin fuskan Niger wanda yanzu ya canza da ƙasashe yanda suke mu'amalar Niger a yanzu nan ba kamar da ba, wanda kuma gaskiya ce dole mu jinjina ma hukumar CNSP a cikin wannan gaban. Jinjina ga shugabanninmu, musamman ma da farko shugaban ƙasa Janar Tchiani, Premier Minister Ali Lamine Zeine da hukuma gaba ɗaya na jimurewa da suka yi don su yi ma ƙasarmu ƙima. Ziyarar shugaban ƙasar Benin ga Niger ziyara ce ta tarihi, kuma ana ma sa ran da cewa zai tai Burkina Faso cikin gyaran alaƙa da yake yi da ƙasashen AES. Amma abun da shekara 3 nan shugabanninmu na Niger suka nuna ma duniya na cewa shine na cewa su a yi duk abun da za a yi ba za su bari ƙimar Niger ta faɗi ba. Shekara 3 muka yi muna gaba, an rihe frontier tsakanin Niger da Benin, matsala da muke da na man fetur, kasuwancin mutane duka ya tsaya, diplomasiya ta ɓace tsakaninmu da Benin musamman. Amma kuma wai duk da haka hukumar mu ta yi tsaye tsayin daka na cewa ba za su bari su yada kansu ba, tunda ana maganar zancen tsaro ne. Algeria mun gani lokacin da suke koran mutanenmu, hukumar mu har ma akwai lokacin da ta cire alaƙa na diplomasiya, muka kirawo ambassador kin ya dawo gida lokacin kuma da muka kama ma ƙasar Mali. Nigeria haka. Duka ƙasashe da suke kusan mu, musamman ma maƙwabta, ko daga nesa ko daga su Turawan, hukumar na NSP a cikin wannan shekara 3 sun nuna cewa ƙimar Niger ba abun wasa ba ne. A diplomasiyance sai mu ce musu mun gode da wannan hiddo sunan ƙasan da suka yi. Yau duka ƙasan da take so ta zo Niger tana zuwa ne Niger da neman a yi cooperation. Mu'amalan da suke ma Niger a yanzu ba mu'amalan da ba ne. Ƙasashen Turai idan mun fara da su, duk yau ƙasan da zata zo, kuma mun gani ambasadorinsu daban-daban da suke zuwa, mun gani manyan kamfanin su da suke zuwa daban-daban cikin ƙasar mu Niger. In sun zo Niger sai su riƙa cewa sun zo ne don a riƙa cooperation ganya-ganya. Yanzu an daina zancen wai Bature ya riƙa zo mana a Niger na cewa shi babba ne, shi ne ya zo don ya tallafa mana, don ya kama mana, mu ba mu san komai ba abin da aka mana shekara da shekaru. Yanzu in sun zo mana cewa suke sun zo da mu'amala, tun da Niger partenaire ne mai matuƙar muhimmanci. Har kayan aikin sojawan da ƙasar Amurka na container 9 da ta kawo satin da ya huce, ku je ku karanta bayanin su a page su na ambassade su da take Niamey. Suka ce sun kawo ma Niger wannan abu ne cikin hulɗa, cikin partenariat da ake na tabbatar da kawo tsaro. Suka ce sun zo ne sun kawo ma Niger wannan abun tun da Niger partenaire ne na Sahel mai kula da yaƙi da ta'addanci kenan, dan wannan jinjinan ce wai ƙasar Amurka ta kawo mana wannan container kin guda 9. Idan mun dawo Benin, sati guda kawai da aka naɗa sabon shugaban ƙasar su, gashi nan ya fita zai yi tour ga ƙasashen shi makwabta. Jiya ya tafi Nigeria, yau yana Niger, gobe zai tafi Burkina Faso. Idan kun kalli ranar da aka naɗa wannan sabon shugaban ƙasan, da aka kira Premier Minister ya zo da sunan Baba Tchiani, ya tafi zai hau podium ya gaisa wannan shugaban ƙasan, in kun ji kuwan da ake, ba wai kawai wasu 'yan tasha ba ne aka kawo a taron naɗa sabon shugaban ƙasa, manyan mutane ne wanda sun san ƙiman ƙasansu Benin da manyan baƙuna. Amma yanda suka yi ihu na cewa sun ji daɗin delegation kin Niger ta tahi investiture kin shugaban ƙasansu, abu ne wanda ya ƙara ma Niger ƙima. Ɗan Benin ko ɗan Niger duka mun san amfanin mu'amalar mu tsakanin Benin da Niger. Idan muna magana na harkan kasuwanci, kusan da cewa kashi 80 na kayayyakin da muke kawowa ta ruwa a port kin Cotonou suke sabka. Banda shi, ku diba harkan bututun man fetur, ga matsalan tsaro, ga matsalan diplomasiya. Shekara 3 nan da aka yi ta matsaloli tsakanin Niger da Benin, yau da ziyaran shugaban ƙasansu nan ya sabka Niger, mu gani da cewa matsalan tsaro ya ɗauki wani alƙawali daga wajen shi na tabbatar da cewa babu wani haɗari da zai shigo mana daga Benin. Harkan kasuwanci, muna fatan nan da wani ɗan lokaci, cikin wasu 'yan kwanaki, tunda abubuwa ne na shugaban ƙasa da shugaban ƙasa, muna fatan nan da wasu 'yan kwanaki ko kuma wasu 'yan satuttuka ya zamanto cewa an buɗe frontier tsakanin Benin da Niger. Muna fatan aika bututun petrol da muke yi zuwa port kin Cotonou ya zamanto da cewa an yi régler wannan problem kin tsakanin Niger da Benin da WAPCO.
Ya zamanto ana aika ɗanyen manmu yana sauka a port kin Cotonou, ana sa shi kasuwancin duniya. Kuma a diplomasiyance muna fatan zan mu gani dawowan alaƙa, su kawo ambassadeur kinsu ya dawo, mu ma ambassadeur kinmu ya ci gaba da harkokin shi, ya zamanto cewa an maido da hulɗa wanda ta fi ma ta da kyau. Ziyara ce ta tarihi wanda President kin Benin zai kawo ma Niger yau kinnan, amma kuma wannan ziyaran ba za ta taɓa yiwuwa ba a ce ta zama ziyara ta tarihi ba tare da jimurewa da shugabanninmu suka yi na kimanta ƙasarmu Niger. Ga 'yan ƙasa, mu kuma dole ne mu jinjina ma 'yan ƙasa da suka yi haƙuri, tunda 'yan ƙasa dubunnai kasuwancinsu ya ɓace. 'Yan ƙasa da yawa wanda abincinsu tsakanin frontière kin nan ne suke mu'amala suna samu, dukansu sun yi haƙuri. Abubuwa da yawa wanda ba su gyara 'yan ƙasa ba a sababin rufe frontière kin nan, duk da haka 'yan ƙasa suka yi haƙuri. Kuma zan mu ce muku mun gode, kuma 'yan ƙasa, na ba da kai da kuka yi ga hukuma, na haƙuri da kuka yi, kuma da fatan buɗewan frontière kin nan da muke fatan a yi ta nan ba da jimawa ba ta kawo alheri fiye da na farko. Kira ga mu 'yan Nijar gaba ɗaya, mu san da cewa akwai tangarɗa da yawa a cikin tafiyan ƙasa, c'est normal. CNSP ba mala'iku ba ne ba wanda za a ce ba su laifi. CNSP mutane ne kaman su, kaman mu, sun ɗauki nauyin tafiyan ƙasa. Kuma Nijar babban ƙasa ce, tana da buƙatu da yawa na tsaro, na bunƙasa arziki, na shari'a, na komi da komi. Akwai tangarɗa da yawa, amma kan mu manta da kuma ƙoƙarin da su CNSP suke yi na kare ƙasa, na gyaran ƙasa, na cewa yanzu gashi nan coopération da mu'amala na diplomasiya. Wallahi duka ƙasashe da suke zo mana suna zo mana ne da murya mai kyau, su yi ƴar ƙaramar murya, tun da yau ƙiman Niger ta ƙaru kashi dubu nawa ma zan mu ce fiye da da, fiye da lokacin da 'yan siyasa wanda kullum ake kallon mu ƙasar talakawa, ƙasa mai neman tallafi, ƙasa wanda bata ma da amfani amma cikin duniya. A yau duka duniya, ba wai Benin ba, duka duniya sun san cewa Niger ƙasa ce mai mahimmanci ga Afirka, ga su region kinmu, kuma ga duniya gaba ɗaya. Muna da arziki, kuma muna da position hilin ƙasarmu da position da muke da arziki da position masu mahimmanci wanda a duka duniya ana buƙatar mu. Uranium, petrol, energy, in an yi aiki na solar da iska da muke da hili espace kinmu, wanda Niger wuri ne wanda yana iya controlling duka wasu immigration illegal, duka wasu tahiya da ƙwayoyi da ake yi. Hili gare mu babba wanda yake haɗa sauran kotan ƙasashen Afirka da ƙasashen Larabawa kuma da Turai. Niger ƙasa ce mai matuƙar muhimmanci, sai muke kira kullum na cewa duk ƙoƙarin da hukuma take a kama kuma a yi adalci. Godiya muke ma hukumar CNSP na ƙoƙari da suke don su ɗaga ƙasarmu Niger, don su kare ƙasarmu Niger. Kuma muke fatan CNSP za su saurari kukan talakawa a wurin da ya shafi fannin shari'a, tunda gaskiya CNSP a komi suna ƙoƙari banda fannin adalci a cikin shari'a. Kuma in mun ce adalci a shari'a, ba wai kawai wanda ya maru wani ba a hukunta shi, a'a, adalci a tafiyan ƙasa cikin komi, ɗaukan aiki, development da kanta tana buƙatar a yi adalci a cikinta, kula da 'yan ƙasa, kula da matasa, kula da 'yan karkara, kawo ilimi isasshe, kawo magunguna da likitoci na lafiya isasshe. Duka wannan adalcin da muke kira ne hukumar mu ta yi. Muna jinjina musu. Vive le Niger! Insha Allah, Allah ya ƙara ɗaga ƙasarmu a hannun su General Tchiani dan Niger kinmu mu samu mu warware bi iznillah, mu ƙara zama a gaskiyance ƙasa ce babba, tunda gaskiya ne Niger ba ƙaramin ƙasa ba ce. Muke fatan bayan wannan visit kin nashi zan mu gani decision masu muhimmanci, ko na buɗe frontière kin ko kuma na ƙara gyara diplomasiya. Abu ne dai shawara wanda hukuma ce za ta ɗauki wannan decision, amma muke fatan insha Allah mu ji alheri daga wannan ziyara ta shugaban ƙasar Benin a Niger. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya sa mu dace.